Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ɓoye wato ainihin hotunanku, bidiyoyinku ko wato audio ɗinku, wato music a waya, a torchlight ɗinku ba tare da wani ya gansu ba. Kwanakin baya mun nuna muku yadda za ku ɓoye abubuwa wato a dialer ɗinku, sannan da calculator ɗinku, na manta ɗayan abun. Amma yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku ɓoye bidiyo a torchlight na wayarku ba tare da wato ainihin wani ya sani ba. Da farko dai za ku kai wa Play Store ziyara ne. Idan kuka kai wa Play Store ziyara, za ku yi downloading ɗin wani application mai suna Touch Bulb. Gashi nan ya fito a nan. Idan na yi searching ɗin shi zai nuna min shi. Ni na riga na yi ta. Wannan application ɗin za ku yi downloading, gashi nan Touch Bulb. Mutane kusan 100,000 ne suka yi downloading ɗin shi. Gashi nan 100K plus downloads. Mutane sama da mutane 100,000 ne suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. To idan kuka yi downloading ɗin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani, ni na riga na yi downloading ɗin, gashi nan. Wannan shine application ɗin. To tun da na riga na yi downloading ɗin shi, zan shige shi ne. Idan na shige shi, farko gashi nan zai nuna min application ne na torchlight, gashi nan. Idan na taɓa wato ainihin na taɓa alamar on kenan, zai nuna min "Allow touch to take pictures and record video". Kawai sai in taɓa allow. To idan na taɓa kawai, idan fa yanzu da na kunna torchlight ɗina ya kunnu, idan na kashe torchlight ɗina ya kashe, in na kunna in na kashe, in na kunna in na kashe, komai yana yi. Torchlight ɗina ya kunnu, torchlight ɗina ya kashe, ya kashe. To yanda zan yi shine, a nan sama gashi nan sun rubuta min "Long press on touch to open bulb". To ga wannan, ga alamar touch ɗin nan da wani sun rubuta alamar touch, sun rubuta touch, ga alamar touch daga ɓangaren hagu, ga sun rubuta touch daga ɓangaren dama. To zan taɓa wannan touch ɗin ne. Idan na danne wannan touch ɗin na sakan 2 zuwa 3, zai nuna min wannan abun "Allow touch to access photos, media and file on your device". Sai ka taɓa allow. Idan ka taɓa allow zai kai ka ciki ne. To in ya kai ka ciki, sun ce maka "Enter 4 digit passcode". So suke in buɗe password. To misali ina son in buɗe password. Password ina da nake so na buɗe shi ne 1234. Misali 1234. Za su sake cewa na confirming ɗin password ɗin da na sa. Misali confirming ɗin dai password ɗin zan ƙarasa 1234. Misali sun ce min ga security question nan, select question, ga a gaban select question nan ga wata alama nan. To wannan alama zan taɓa. Idan na taɓa wannan alama, za su ce min "What is your favorite game? What is your favorite color? What is your favorite movie? What is your favorite food? Who is your best friend?" Sun tambaye ni menene game ɗina wanda na fi so, menene kalar da na fi so, menene fim, wanne ne fim ɗin da na fi so, wanne ne abincin da na fi so, wane ne best friend ɗina. To ni misali amsar farko ina zan tambaya as my security question. Shi ma yana da amfani, zan nuna muku ta inda yake da amfani. To tunda wannan abun nake, wannan nake so na zaɓa as my security question, "What is your favorite game?" Kawai sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi, gashi nan "What is your favorite game?" Shi na zaɓa. Misali kawai GTA. Na ce GTA, ga skip, ga save. To sai in taɓa wannan save ɗin, save daga ɓangaren dama kenan. Idan na taɓa save zai yi, gashi nan ya buɗe min cikin application ɗin. To ga image, ga videos, ga audios, ga notes, ga share, ga let us. Wannan share in za ka yi share ɗin application ɗin, wannan kuma ka rating ɗinsu. To misali ni ina son in ɓoye wani hoto ne, kawai zan taɓa wannan image ɗin ne. Idan na taɓa wannan image ɗin zai kawo ni cikin wato ainihin foldoji. Ga foldoji nan, ga new album 0, ga new folder 2. To misali ni kawai sai in taɓa wato ainihin misali kowace folder. In na ga dama zan iya taɓa, ga wani plus nan a sama, zan iya taɓa shi in creating wani folder. Amma tun daga foldoji na har guda biyu, bari in saving ɗin hoto. Yanzu misali idan muka je gurin hotuna na, wato a cikin file ɗina, idan muka shiga gurin hotuna na, misali za ku ga wani hoto gashi nan a farko, wani hoto, wani ga Mastercard, Bitcoin, Mastercard, Visa, PayPal ɗin nan gashi nan ne. To misali hoton nake so na save, na ɓoye, na hiding kenan. To idan ina son na hiding ɗinsa, kawai idan na shiga application ɗin, na application ɗin, idan na shiga application ɗin touch, idan na shige shi, na ce muku za a danne wato ainihin wannan alama touch ɗin ne. Idan ka danne wannan alamar touch ɗin zai nuna maka sa password ɗinka. Kun san me password ɗin? 1234.
Misali, in ka sa password ɗin, za ka shiga image. Idan ka shiga image, kamar yadda kuke gani, za ka taɓa folder duk wacce kake so. Wannan folder ko kuma new album ɗin nan zero ko new album ko new folder. To new album ɗin nan kawai nake so in shiga. To tunda new album ɗin nan nake so na shiga, kawai zan taɓa wato ainihin wannan new album ɗin. Daga can sama ɓangaren dama ga wata alama ta plus. To wannan alama ta plus za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan alama ta plus, zai nuno maka wato ainihin duk wasu hotunan ka, ga su nan. To ni na ce muku wannan hoton na Bitcoin, Visa, Pay me, Mastercard shi nake so na wato hiding. To gashi nan a screenshots. To tun da gashi nan, kawai zan zaɓe shi ne. Idan na taɓa shi, gashi nan, kun ga ya zama wata kalar daban. Sannan ga alamar wani ɗan mukulli, alamar kwaɗo ya fito a sama kenan ɓangaren dama. Bayan alamar gudu guda biyun nan ya fito, ga alamar kwaɗo guda biyun nan, alama ce ta wato ainihin duka wato ainihin file ɗin nake so, duka wato ainihin hotunan da suke nan gurin nake so wato ainihin na ɓoye, na zaɓa kai ne ticking. To zan taɓa wannan alamar key ɗin ne. Idan na taɓa wannan alamar key ɗin, shikenan, na riga na yi hiding ɗin wannan hoton. Haka zalika videos, haka zalika audios su, haka zalika note su ma haka za ka musu. Idan ka shiga ga new folder, ga new album, kawai idan ka shiga za ka taɓa wannan plus ɗin, duk za ka gansu. Idan ka taɓa, zai nuno maka wato ainihin ga alamar kwaɗon nan. Idan ka taɓa alamar kwaɗon, shi ma ya riga ya yi saving. To idan kana son ka cire, mu koma cikin wato ainihin file ɗina, za ku ga cewar idan muka koma cikin hotuna na, za ku ga cewar babu wannan hoton yanzu, ya riga ya tafi. Wato na kun gan shi, kun gani, da shi ne a farko, yanzu kuma za ku ga wani ne a farko maimakon shi. To na riga na ɓoye shi kenan, ya riga ya shiga wannan jerin hoton da na ɓoye, hotunan da na ɓoye kenan. To idan na shiga cikin application ɗin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, zan taɓa wannan touch ne na saman, gashi nan, zan danne shi na sakan 2 zuwa 3. Idan na danne shi, zai kawo ni cikin nan gurin. Idan ya kawo ni cikin nan gurin, zan sa password ɗin. Gashi nan na sa password ɗin, ga hoton nan nawa na ɓoye shi a ciki. To idan ina son cire hoton kuma ya zan yi, ko bidiyo ko wani abu? To zan taɓa shi ne, zan shiga cikin wato ainihin wannan file ɗin. Idan na shiga, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga. To idan na shiga, zan danne wato hoton ne. Gashi nan na shiga. To zan danne hoton ne. Idan na danne hoton, za su nuno min alamar unlock. Ga alamar unlock nan sun nuno min wato kwaɗo amma a buɗe. To zan taɓa wannan alamar ne ta unlock. Idan na taɓa wannan alamar ta unlock, za su ce mun unhide, za su ce mun cancel. To sai in taɓa unhide. Idan na taɓa unhide, idan na koma can, za ku ga wato wannan hoton nawa ya dawo cikin wato ainihin jerin hotuna na. Bari ku ga, in dawo ku gani. Kun ga gashi nan hoton ya dawo cikin jerin hoto. Gashi nan ya dawo cikin jerin hotuna na, ya dawo a farko. Wannan shine yadda za ka yi. To na ce muku wannan wato ainihin wannan security question ɗin yana da amfani. To shi ta yaya yake aiki? To security question ɗin nan yadda yake aiki shine, misali ka manta password ɗin naka. To in ka manta password ɗin naka, sai ka yi amfani da wannan security question ɗinka domin ka canza wani password ɗin ko kuma ka gyara password ɗin. To kamar yadda na ce muku shine, kawai za ku shiga cikin application ɗin ne, ku danne wannan alamar touch ɗin. Idan ku danne wannan alamar touch ɗin, daga can sama ɓangaren dama ga alamar help da alamar question mark. To idan ka taɓa wannan alamar help ne, za su tambaye ka "What is your favorite game?" Misali ni, in ba ku manta ba, na sa GTA na sa. To idan na sa favorite game ɗin, kawai sai na submitting. Ga submit nan a wato ainihin idan na taɓa, na sa GTA, ga submit a ƙasa, wato ainihin a nan ƙasa. Idan na taɓa wannan submit ɗin, za su nuno min misali new password. To me nake so ya zama new password ina? To misali new password ɗin ina son ya zama 2345 misali, sai in ƙara confirming 2345 misali, sai na saving. Idan na saving, to shikenan, kawai anan sai in danna. Sun ce mun password change 2345, shikenan cikin application ɗin zai buɗe. Wannan shine yadda za ka ɓoye wato ainihin abubuwanka a torchlight cikin sirri ba tare da wani ya gano ba. Kar ku manta, shi wannan application ɗin ko da mutum ya shiga ya kunna, kawai gani zai haske ya kawo, ya kashe zai ga haske ya kashe. Amma kuma inda gizon ke saƙa shine A can sama ne kawai za ka danne, ba taɓa za ka ba. Idan ka taɓa, ko me za ka yi ba zai ba, amma kana da zarar ka danne na sakan 2 zuwa 3, za ga zai kai ka cikin wato ainihin inda za ka sa password direct. Wannan shine application ɗin. Sunan application ɗin Touch Valve, Touch Valve. Kar ku manta ku yi subscribing in channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.